Azza wa jalla din. To shine sai aka zo aka dakatar da shi. To kuma bayan da aka dakatar da shi din, Allah kaɗai ya san masifar still da Allah ya kautar da mu, ya kautar daga gare mu. Dan kila da za a iya rusa gidan shi, gwamnati kenan, da za a iya rusa gidan shi, a rusa masallacin shi, a rusa makarantun shi. An ga? To kuma da a ce haka ya faru, da ba mu san abin da zai biyo baya ba. Kun gani? Kila wasu ma za su iya sawa a yi haka din domin rigiman ta faru din. Ɗan siyasa baka san komai yana iya yi don saboda ya samu mulki. Kun ga rigingiman EndSARS, forces nawa ne suka shiga cikin wannan rigingiman EndSARS suka maida ta abin da ta koma. Waɗannan su nake kallo, irin waɗannan su nake kallo, sai in dinga ta'assufi ina bakin ciki. Mutane sun fi son kallon ƙishar, ɓawo, fata, zahir waje. Ba su ɓantalawa, ba su fasawa, su shiga ciki, su ga menene a ciki, menene a bayan fage, menene behind the scenes, ba ruwansu. Sai rikici ya kaure gari ga baki ɗaya ya ƙone, ya shafi duka ƙasa. Kano ta koma wata Borno ko abin da ya kama da wannan. Sannan kuma a shekara da shekaru, saboda wannan abin da ya faru da kashe Abdul Jabbar, a shekara da shekaru ba zaman lafiya, sai tashi hankali a cikin Kano wani sabo. Sannan to, na ji wata fira da aka yi a BBC Hausa da Dr. Tahar, inda yake cewa shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin yanzu an ba shi dama ne ya amayar da duk abin da yake so ya amayar tukuna, sana san abin da za a yi mashi. Zan zo kan wannan gaba insha Allah. To lokacin da aka dakatar da shi din, ya fara cika bakin har yanzu cewa shi bai da arha, tsada yake da ita, kuma duka duka shekara 2 ne. Kuma dan saboda an dakatar da shi, bodare ne aka danne aka shi ya ma fi iya rubutu. Zai shiga cikin library ɗin shi ya rubuta abin da yake, wannan abin da zai rubuta sai ya yi kaza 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 da sauransu. To daga baya dai aka ci sa'a aka samu wasu kila suka ba shi shawara, ya ce a kwantar da hankali, ya ƙi ya je masallacin Juma'a, ya tsaye da karatun nashi, ya ce shi ba zai rigima ba. Sannan ya ce ya fara roƙon gwamnatin, ya fara ce mashi gwamna mai adalci, khadimul Islam, a sake dubawa dai a gani, ba a fahimce shi ba ne, kaza kaza, waye mutu waye rai. Wannan ɗin akan kanshi yana da kyau, ko ra'ayin shi ne ko ba ra'ayin shi ba ne, wannan abin da yana da kyau, kuma ya bambanta shi da IMN, ya kuma nuna shi ba IMN ba ne. Sai na zo zama na 46 insha Allahu, amma a nan wurin kawai ishara. Kuma ya kamata a ce wannan ya ba su haushi su IMN nan, dukkansu jirgi ɗaya ya kwaso su, amma suna da bambanci guda biyu. Bambanci na farko shine Sheikh Abdul Jabbar duk abin da yake ga baki ɗayan shi ya yarda shi ɗan Najeriya ne, kuma baya da nufin hamɓarar da gwamnati, ya kafa tashi ta kanshi. Na biyu kuma shine wannan da ya kai makwara aka kai shi bango, to sai ya rusuna. Su IMN za su ce za su ɗauko kibiya ne. To shi wannan ɗin abin yabawa ne. Sheikh Abdul Jabbar a wannan abin da ya yi ya kautar da masifa da Allah kaɗai ya san girmanta. Kuma tana iya yiwuwa wannan ne ya sa ita gwamnatin Kano din ta canza ra'ayinta. Kila wannan ya taimaka, ba mu sani ba. Kila abubuwa da yawa suka taimaka, amma kila daga cikinsu din akwai wannan abin da Sheikh Abdul Jabbar ya yi. Shi ne ya gane iyakar shi kuma ya roƙa. Tana iya yiwuwa lauyoyi sun gaya ma gwamnatin cewa idan da zai je kotu, to da zai yi nasara a kanta. Kila lauyoyi sun gaya ma gwamnati wannan cewa ba ta da wannan haƙƙin.
Na ta hana shi ya faɗi ra'ayin shi. To anan ne nake zuwa wajen zan zo ga wurin Dr. Anwar ɗin, Dr. Taha, inda yake cewa daga cikin abubuwan da na ji ya faɗi, ya ce akwai manya-manyan jami'an tsaro na ƙasa daga Abuja waɗanda suke su ma suna cikin suna bibiyan wannan abu. Kun gani ko mutane ba su sani ba. Su wane ne wa'annan manya-manyan jami'an tsaron? Shi kaɗai ya san abin da yake faɗi. Su wane ne suke ba da gudunmawa daga Abuja akan rikicin ko ya ƙara bunƙasa ko a daƙile shi? Allah kaɗai ya sani sai su. Amma ba su san wannan ba. Su abin da suka sani kawai shine a yi hayaniya, a yi rigima. Idan muna faɗin abin da muke faɗi, mu namu ba sa gane me yasa muke faɗin abin da muke faɗin. Sai abin da suka so su aikatan sun aikata shi, ya yi consuming ɗinsu, ya haɗiye su tukunna. Sannan idan suna da tunani kila za su zo su fara tunani. To yanzu ita gwamnatin bayan wannan sai ta kamar canza ra'ayi, sai ta ce to a zo a yi muƙabala. Da yawa daga cikin mutane sun riga sun nasartar da ɓangarensu a wurin muƙabalar. Sun riga sun hukunta cewa muƙabalar ta riga ta faru kuma sun ayyana mai nasara. Maimakon su yi baƙin ciki su yi kuka akan cewa an ce ya zo a yi muƙabala. Wannan shine ra'ayina ni. Abin baƙin ciki ne, abin kuka ne. Ya kamata al'ummar musulmi ta tsaya ta yi kuka makanta akan cewa abin ya zo ya zuwa ganan. Na farko, banda gamsuwa akan cewa muƙabala.